Cutar so. Cutar so, cutar so, cutar so, san ba ta da magani. Cutar so, cutar so, cutar so, cutar so. Cutar so.
Lafiya? Dalla magana muke miki, lafiya? Kika mare ni?
An mare ka.
Akan wannan banza wawa garan zaki mare ni?
Me isa za ka yi min haka? Me yasa za ka dinga uzura min a cikin makarantar nan? Me yasa za ka dinga bani doka da oda sai ka ce ubana ne kai?
Akan wancan jakin garancin zaki mare ni?
Ai baka tsaya na gaya maka ko me tsakanina da shi ba, za ka zo ka dinga uzura min a rayuwa.
Ina ruwana da me yake tsakaninku da shi? Ina ruwana? Ni zaki mara akan wannan banzan? To wallahi bara in gaya miki, daga ke hashi wallahi sai ne muku abin da ba ku taɓa tsammanin zan muku ba. Wallahi na gaya miki, na gaya miki, ko dan kin ga ke ma ina rabuwa da ke, to wallahi ke ma sai na tashi rashin mutuncin akan naki. Wallahi na gaya miki.
To ka yi din, an daina jin tsoron ka, duk abin da za ka yi ka je ka yi.
Haka kika ce?
Cutar so.
Asma'u, idan ba damuwa da Allah minti ɗaya mana.
Ok, ina jin ka.
Eh, da Allah excuse me, minti ɗaya. Ina zuwa.
Okay.
Asma'u, a gaskiya na kasance mai yawan sauraron wata zazzaƙan murya wata na kasa gane daga inda take zuwa mun. Haka zalika na kasance mai hango wata kyakkyawar fuska wacce na kasa gane wata fuska ce. Bayan dogon nazari da kuma haɗuwa da ke, sai na gane ba kowa ba ce face ke Asma'u, ina son ki.
Abdul, ka yi haƙuri, na riga na yi cancel ɗin soyayya a cikin zuciyata. Saboda yanzu time ɗin exam ya matso. Kwata-kwata ni a rayuwata yanzu ba targeting ɗin soyayya saboda ina so in yi exam in fita in bar makarantar nan. Don haka ka ga tafiyarka.
Cutar so.
Hajiya Umaira. Wai ko ina Hafsa?
Hafsa wallahi kaga tunda na fito daga aji nake ta neman ta nema ban ganta ba, ban san inda ta yi ba.
Kai, kin san kuwa Hafsa uwar surutu ta bani mata ki da Uncle Ahmad.
To.
Cutar so, cutar so.
Wai ni ko ina Uncle Ahmad ɗin nan?
Yana can yana faman bara.
Bara. Bara kuma ta me? Shi da ba almajiri ba?
Yana can yana faman bare-bare akan soyayya ta. Ni kuma ba zan so shi ba. Wallahi ba zan taɓa son sa ba. Abdul nake so kuma shi zan aura.
Sai ki je ki ta yi cutar sansa ta kashe ki.
Muddin soyayyan Abdul tana zuciyata, to na yadda ta kashe ni. Amma tare da shi, muddin barin Abdul a rayuwata, tamkar na rasa wani ɓari na jikina ne.
Sai ki je ki ta yi.
Wai kai baka soyayya ne? Ko kuma baka taɓa yin soyayya ba? Kai baka san me ake ciki ba idan mutum ya faɗa soyayya? Aikin banza kawai.
Kyau masifaffiya, sai ki zo mu tafi.
Da da ni ka taho? Rainin hankali. Kai ba?
Salamu alaikum.
Mu alaikum salam. Me ya kaki nan wajen? Na bar cikin makarantar ma na dawo nan ma sai kin biyo ni.
Ba haka ba ne. Na zo ne in baka haƙuri a bisa abin da ya faru.
Ok, da kin san da zaki bani haƙurin kika yi min abubuwan a baya.
Ni dai kwata-kwata dai abin da ya faru ne ban ji daɗin sa ba. Shi yasa na biyo ka nan domin in baka haƙuri.
Kin ga malama, dakata. Ni zaki ciwo zarafi a gaban yarana? Yanzu kuma ki zo kina bani haƙuri? Ki ɓace min daga nan ko kuma yanzu wallahi na hau kanki in buga miki wuƙa wallahi.
A'a, don Allah ni dai bata kai ga haka ba. Ka san dai duk faɗin duniyar nan babu wanda baya kuskure.
Zan haƙura, amma sai na baki wasu sharaɗai ƙwaya biyu waɗanda in kika cika su na haƙura kuma za mu zauna lafiya. Idan kuma kika ba min matsala a cikin waɗannan abubuwan, sai na ƙaddamar miki da abin da ba za ki taɓa tsammanin zan miki ba. Na farko, kullum idan kin shigo cikin makarantar nan sai kin dinga zuwa gurina kin gaishe ni na ga shigowarki. Na biyu kuma, idan za ki bar cikin makarantar nan sai da sani na za ki fita ko da an tashi.
To, na ji, wannan ne sharaɗin naka?
Hakan idan kika yi mun za mu zauna lafiya da ke.
Shi ne kawai abin da kake buƙata?
Shi ne kawai.
Shi kenan, na ji, na ɗauka.
Za ki iya tafiya.
Ya isa ni da dawa.
Me yake a can ne?
Dawa ne.
Cutar so. Cutar so, cutar so, cutar so, san ba ta da magani. Cutar so, cutar so, cutar so, cutar so.
Salamu alaikum.
Aminu alaihi salam. Da nake da zuwa.
Abdul, na zo gurinka da muradin in sanar da kai irin son da zuciyata take maka. Abdul, da fatan za ka yi farin ciki da ni.
Tabbas ba kokwanto soyayyar ki tana nan a cikin zuciyata. Ƙaunar da kike mun, ni ma irin ta nake miki.
Ina so na ƙara jaddada maka irin girman soyayyar da kake da ita a cikin zuciyata. Ina son ka Abdul, da fatan yadda nake son ka haka kai ma kake so na.
Kuma kamar yacce kika bayyana min cewa kina so na, ni ma haka zan bayyana maki. Yanzu ina za ki tafi?
Zan ɗan ƙarasa aji ina da ƴan ragowar abubuwa da zan yi.
To shikenan, ina kewarki.
I love you too.
Abdul, abin da kake baya dacewa. Jiya ka amince wa Umaira, wannan ta zo kun yi soyayya. Why? Umaira nan fa ta zo ta ce tana son ka fa. Ta daɗe tana bibiyar ka amince mata. Ta samu ka amince mata jiya, sannan yau ka zo wata suka zo kuna soyayya, ku ci gaba da soyayya. Ni duka ka ɓata min rai sosai wallahi. Kawai ni muddin ba ka daina yaudara ni kawai zan yi forgetting ɗinka a rayuwana.
Na san da haka. Ina son ta ƙyale ni.
To wai sai ana cusa zuciya abin da ba ta so ne. Wannan kawai ni dai na faɗa ma ni.
Ina za ka je ne?
Ni kawai ka sake ni, in muddin ba ka daina ba ni kawai ba abin da
Je ka.
Humaira.
Na amsa.
Akwai maganar dama da nake so zan faɗa miki.
Kin san ita zuciya sirrin da shi take ji, kuma zuciya ta sirri na ce.
Ban gane abin da kake nufi ba sa ka yi sauri don lokacin shiga aji yayi.
Umaira, gaskiya maganar gaskiya na kasa tantance fari ko kuma baƙi. A iya tunanina, in fact kawai kina burge ni.
Mu tsaya a iya burge ka. Kar ka saki ka saka zancen soyayya tsakanina da kai. Saboda ni zuciyata ta riga ta daɗe da karɓar saƙon zuciyar wani. Ka gane? Ka ga tafiya sai an jima.
Cutar so.
Shi sa nake tsoron in gaya Siyama ina son ta.
Kar ka damu abokina. Ni dai da sannu sannu zan bayyana mata ina son ta. Ko da kuwa hakan zai kawo ƙarshen aikina a wannan makaranta. Ko da hakan zai sa a ce an kore ni.
Cutar so, cutar so, cutar so, san ba ta da magani. Cutar so, cutar so, cutar
You are really welcome, my friend. Ka dawo, kai ka ga yadda ka ƙara kyau, kai fresh, kai ka ga yadda ka girma, ka ƙara tsayi. Ya Ethiopia?
Barka da dawowa. Faruk, bari in je can. Ma haɗu.
Okay, bye. Sana ƙara so.
Okay.
Abdul, naga ka canza duka. Abu ba wanda ke faruwa ne, naga fuskar ka ba kamar yadda na saba ganin ka ba.
Wallahi jiya na zo kuma na je na samu wannan yarinyar na ce ina son ta. Bata amince ba, ta ɓata mun rai.
Asma fa?
Asma'u mana.
So ka san to yanzu yanda za a yi, calm down, calm down. Kai ka tabbata kana son ta?
Ya za ka ce ina son ta? Dillin ina son ta fa nake gaya ma.
To mu je mu same ta, ni na san me zan ce mata, dole ta ce.
Faruk, ka fita a idona. Ina ganin mutuncinka. Ana so dole ne?
Cutar so.
Faruk. Ina ta maka magana kana ji na kuma ka min shiru.
Wallahi ban ji ba.
Ina mutumin ka yake?
Wallahi ban gan shi ba.
Ta yaya zaka ce min baka gan shi ba, mutumin da kullum kuke tare da shi, ku zauna ku tashi tare, in gan ku a makaranta ka riƙa ce min baka gansa ba?
To wallahi ni kwana biyu ba biyu wallahi duk ban gan shi ba.
Ni fa ban fahimci abin da yake faruwa ba, ka fahimtar da ni.
Humaira, ina so ki rabu da Abdul.
Kamar ya kenan?
Dalili a nan shine jiya muna zaune da shi a bayan class. Asma'u ta zo ta same shi suna hira to. Yanda na ji hirar soyayya suke yi, na yi ƙoƙarin na fahimci irin soyayyar da kike min amma ya ƙi fahimta. In kina so ki ji tabbacin hakan, ki je ki same shi, za ki iya zuwa ki same ta, za ki ji tabbacin da ni dai na faɗa miki.
Hakan na nufin kenan yaudara ta ta yi? Ni za ta yaudara?
Kana ji ba? Na yi nishaɗi a aji. Lokacin da malamin ya tambayi wannan kuma yake cewa sunan ka yau ba mu zo gurin ba. Shi dama sanin suna zuwa gurin ake?
Ba a zo musu wannan
Da ake ya sunan ka a malam ba mu zo gurin.
Asma'u. Asma'u. Daman ke mai yaudariya ce, ban sani ba, yaudara ta zaki sai yasa kika ce kika kawo min tallan wani ba Abdul ba.
Umaira kenan. Duk me ya kawo ta da jijiyoyin wuya?
Naga Abdul ba son ki yake ba.
Wa ya gaya miki cewa baya so?
Shi ya faɗa min da bakin shi. Dan da yana son ki ba zai amshi soyayya ta.
Amma Allah ya isa tsakanina da ke, ba zan taɓa yafe miki ba.
Ke kika sani wannan kuma ke da ma dan ke ga tafiyar.
Zuciya.
Dan Allah dama ina so ne ka gaya min abin da ya faru tsakanin Usman da ƙawata.
Ta cutar da zuciyata. Amin.
Zuciya.
Ko aljani ne furta kalmar so a kunnen Yusra, to sai na kashe shi.
Da Allah zai sa ka gane, da ka daina ban ruwa a gonar da babu shuka.
To me faru?
Me ma zan ce mata?
Ba komai ne yasa na ki amincewa da soyayyata ba, illa dalili guda ɗaya.
Wallahi ba zan taɓa yadda ba.
Kar ku damu.
Ina so ka bar wannan magana.
Ok, shikenan abokina, zan ban maganar, amma ya kamata a ce ka san ya kamata.
Na sani, ni kaina ba ƙaunarsa nake ba.
Zuciya.
Ko da shike dama ka ce 'yan Ɗorayi suna da kirki.
Tabbas ku ke ma ƙawa ce ta gari. Saboda haka ina roƙon Allah da ya haɗa mu da waɗanda za su tsaya akan matsalolinmu, kamar yadda kika tsaya akan matsalar ƙawarki.
Idan ku hannu tafi ban ganka ba, ba zan taɓa yafe ma zuciyata ba da ta sa na kamu da soyayyarka.
Kada ki dagula mana farin cikin da muke ciki, dan Allah.
Kaɗaitar zuciyoyinsu da kuma alakantuwarsu ya janyo turka-turka da ƙalubale.
To ina jinki.
Waye ya baki izinin zuwa inda
Dakata Usman.
Mashiryin wannan shiri Ibrahim Breka Ɗorayi, ba da umarni Muttaka Lazio.
Sai na kashe shi a daren nan.
Me faru? Ta shiga ruɗu, ruɗani da ƙaƙa na kai. Ta tashi hankalinta, amma ko a cikinsa.
Wannan bayanin idan ka je can sai kai mata.
Kallon ku kaɗai shine zai fayyace muku amsar hakan. Za ku dinga samun wannan shiri duk ranar Juma'a akan YouTube channel mai suna Usman Nadi. Ku danna subscribing sannan ku danna alamar ƙararrawar sanarwa. A sha kallo lafiya.
Cutar so. Cutar so, cutar so, cutar so, san ba ta da magani. Cutar so, cutar so, cutar so, cutar so.